Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 17 daidai ga watan Ramadan 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma dai 17 ga watan Maris 2025. Jalar raƙumi tambaya zan yi. Cikin wa zai gaya min matar nan da wanda cikin malaman hadisi sun rawaito hadisi da manzon Allah ya yi ƙaura ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da Umar sai suka kai mata ziyara don su yi mata ta'aziyya. Tana ganin sai ta fara kuka. Sai suka ce, kuka mai yake ya wance? Allah ya karɓi annabin shi. Shin ya koma zuwa ga mahalicci ba shi fi mishi alkhairi ba? Ai abin da Allah ya tanadan mai ya fi gidan duniyan nan. Ta ce ba wannan ne ke sa na kuka ba. Ina kuka ne saboda wahayi kuma ya yanke kenan. To a dalilin wannan Abubakar da Umar suka fashe da kuka. Cewa alaƙa tsakanin sama da ƙasa, saukar wahayi ta yanke. Tunda wane ne annabi da za a yi mai wahayi kuma tunda manzo ya tafi? Wace mata ce wannan? Na'am? Ummu Ayman. Ahsant. Ummu Ayman albarakatul habashiyya ita ce. Wannan ruwaya ce da take ingantacciya. Ta gurƙe sunanta. Tana cikin waɗanda mahaifinsa Abdullah ya bar mai don kulawa da shi. Takan ɗauke shi tana ya rabbana abqi lana Muhammadan hatta narahu ya fi arwa Masar. Ummu Ayman albaraka alhabashiyya. Wane ne cikin sahabbai ya ce lokacin da annabi ya zo Madina ta haskaka, da ya bar duniya sai ta yi duhu duluk, mun yi bakin ciki? Wa ya faɗi wannan? Anas bin Malik. Kuma yana cikin Bukhari. Ya kamata musamman abubuwa ɗin. Sayyidina Abubakar na Siddiq yana wata unguwa a Madina a wajen gari, Al'awali. Ya samu labarin rasuwar. Ya garzo ya buɗe fuskar annabi ya sumbace shi, ya ce tibta hayyan wa mayyita, cikin ni'ima kake a raye kuma a mace. Tambaya, ya sunan unguwar da yake zaune? Sunan unguwar da general ana cewa Awali, kamar kai ka ce cikin gari. Cikin gari unguwanni ne da yawa a misali. To ya sunan unguwar? Me yasa mutum da yake ba da amsa ne? Aina antum ya shabab? La hawla wala quwwata illa. Ba kan tarihin musulunci ne? Wace shekara aka samu yancin Najeriya? Nan duk kun sani ko? Ba ku san wannan ba. As-sunh ko as-sanh. Unguwar shi kenan. Ina tambayoyin mu. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa ya ce, malam, Allah ya shiga lamuranka.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Ce yana tambaya akan mace mai al'ada za ta karanta Qur'ani, idan za ta karanta Qur'ani, idan ta biyo ta kan ayar sujudu tilawa, ya za
To wannan matsala ita ma kullum kusance kusan kullum ana yawan magana a kanta. Karatun Ƙur'ani ga mace mai haila rassa ne biyu na fahimtar mabota ilimi wanda ni na kai gare ta. Reshe na farko halattawa, na biyu rashin halattawa amma ba haramtawa ba.
Karaha tanzihiyya. Dalilin halattawa da annabi ya gaya mana na Fatima, afna na Aisha, cewa miƙo min kaza, ta ce ina haila, sai ce ina haidataki laysat biyadiki. Yau halaki ba hannunki take ba. Tun dai hannu a tabawa kenan an kore. Karantawa min babil aula, za ka yi istinbatin hukunci a nan. Inda karantawa ne kawai. Wanda nasi ya tabbata ƙarraba zai karanta ƙur'ani ba shine mai janaba. Ra'ayi na biyu shine ka ta karanta. Taqur hatta tatahura. Li'anna hadha alkitab munazzahun kitabullahi rabbil alamin. To fahimta ta tsaka-tsaki a nan. In dai karatun ya zama na dole ne, ƙaddara misali jarabawa take a makaranta kuma ta yi tasmi'i ta jiyar, shine abin da zai sa a ce ta yi jarabawa, ya zama ka ba ta hukuncin larura a nan. Kuma a darurat tubihul mahdhurat, in dai a wannan janibin ne. Amma in ba haka ba, muna ganin ta haƙura ga barin karatun hatta ya tsarki tukun, sai in akwai larura. Ko tana ɗora ma 'ya'yanta karatu ta jiyar da su, to ku biya in ji, dan za a tambaye ku a makaranta. Kuma wannan bayanin akwai yiwuwar ɗan nata ya faɗi idan bai iya ba, kuma mahaifin shi baya nan da zai koya mai. A irin wannan hali, wannan juz'iyya ɗin, ya juzu laha an taqra'a li'amil ad-darura. A fahimtum? Wannan shine. Amma in ta zo wajen suna tilawa fa, ba za ta yi ba. Zai ta bar shi kawai. Shi ma nan ai wata juz'iyya ce ta haifar da haka ai misali. Sujuda ai ba dole ba ne a kanta. Inda ya zo dole ma suna ce walam yu'zam alaina, ba an matsa mana ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Shi don Allah malam, muna neman ƙarin haske akan wannan hadisi. Khairukum khairukum li ahli.
Wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine mafi alkhairi game da iyalin shi. Gaskiya mafitan shi bana iya tuna makharaj ɗinsa, amma a sani na hadisi ne tabbatacce, amma ka bani lokaci in koma zuwa ga takharijin hadisin tukun. Gobe zan ba ku ƙarin haske a kai. Amma generally hadisin yana da matsayi, amma na fi son in tabbatar muku ga wanda ya fitar da shi, ga malam bashi, wannan shine tsarin mu. Mu baka nasi, mu baka mafita, saboda suna cewa man ahalaka faqad a'zaraka. To tuna min Allah kai mu gobe.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ya ce malam, mutumin da ya mutu yana shi'a, kowa ya san ɗan shi'a ne a area, za mu yi masa sallah, za mu yi janazarsa, za mu kuma roƙa masa Allah gafara, ko ba za mu yi ba?
Ya danganta ga shin musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne shi. Sai ka kalli wannan. Ai malamai suna da bayanai game da 'yan shi'a. Duk ɗan shi'an da misali zai ce ƙur'ani an tauye shi, an naƙasa shi, an gane ko? Kamar at-Tusi abin da ya faɗa a littafinsa Fasl al-Khitab fi ithbat tahrif kitab al-arba, haka Tusi ya faɗa. Wai bayani daki-daki kan tabbatar da cewa lalle an canza, an rage, an yi ƙwangi a littafin Ubangiji. Wannan kafirci ne. Mai wannan magana ɗan sha ba za mu sallace shi ba. Ka ɗauki misali al-Qurmuti a hijira da shekara ƙarni na ainihin huɗu da suka je suka ainihin kai Ka'aba hari, suka tumbuki al-Hajar al-Aswad. Shi ne ghulat, wannan ai kafirai ne, wala shak. To malamai suka ce to menene hukuncin wanda ya zagi Abubakar da Umar? Wannan fasiki ne number one. Wanda ya zagi Aisha kuma ya tuhume ta, to shi wannan kafiri ne. Saboda ya karyata ayoyi ɗaiɗaiɗai guda 16, tun daga innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa aya ta 26 al khabithatu al khabithin. Karyatawa ne, wannan kafiri ne ko shakka ba. Da haka amma kuma waɗanda kawai su a wai son iyalan annabi ne. Abubakar ba shine na bomba, Ali shine number one. Sunan nan abun ya tsaya sai ka tunan jahilai ne kawai.
Kana buƙata ka ilmantar da su, don haka ba ma kuɗin goro ai. Sai ka binciki wanne ne, amma duk wanda ke cikin gane ina aka dosa, to kaka masa kuɗin goro. La'alla ilimi bai kai gare shi ba, jahilci ne kawai. Kun fahimce ni ko? A wannan unguwar tamu zai kai shekara kusan 10 yau. Akwai wani bawan Allah da yake da ƙanwa daga ƙauyensu. Ya ce, don Allah malam zan kawo ta. Ka ja hankalinta ta fahimci suwaye iyalan annabi, suwaye sahabbai. Ta zauna a gabana, duk magana in na yi ta ce mu dai muna son iyalan Muhammadu Rasulullah. Yadda ka jin nan. In yi iyalan Muhammadu Rasulullah. Bata ma iya faɗin Muhammadu ɗin ba. In ce sai Muhammadu haka ta dinga faɗa. Haka na rubutu. Kaga wannan sai ka ce mata kafir. Ita fa son iyalan ne, baddan bata san ya ake ba. Sun ce idza kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Bata sani ba ne. To irin waɗannan suna nan. Shi yasa baka kuɗin goro, shi yasa ko fitar da aka yi da sunan kira zuwa ga sunna a baya, ka ja ce su wani kafirai ne. Dan me zaka kafirta mutane? Kai ke da aljanna? La, a mai da hankali. Takfiri abu ne mai haɗarin gaske. Malamai suka ce duk wanda ya tabbata da imani a musulunci baka isa ka fitar da shi ba sai fa da abin da ya tabbatar da korewar wannan imani. Wanda ka jefa masa cewa kafiri ne, kalmar za ta yi yawo ta nemi cewa kafirin ne, in ta rasa sai ta dawo kanka kai da ka faɗa. So we have to be careful. Na'am, akwai batattu da suka sauka daga da'ira, daga hanya suka ɓace. In har mutum ya bayyana daga aƙidarsa ta shi'a ko ɗan wane ne, ya nuna abin da ya warware musulunci da aka sani. Kowa ya sani, an karama ulima min addini bi darura, bai kafirci zannan ba ɓoye yake ba, kai ma in kai musu ka bi shi kenan misali. Saboda abu ne da ke buƙatar ilimi ba gaggautawa ba. Na'am, dole ka kyamace su bisa abin da suke. Ah, me zan yi da me zagin sahabbai? Ai ba ni ba shi, abadan. Sai dai ya bar wannan muguwar hanya ko kai ka bi, ka bari ka bi shi ka lalace. Amma to kafiri ne, sai mu kuma zo ga tafasir da muka faɗa. Duk wanda ya ce Qur'ani nakasashe ne ba musulmi ba ne. Ku ji da wannan. Duk wanda ya ce na Aisha ‘yar wuta ce ba musulmi ba ne. Ka san da wannan. Wanda ya zagi sahabbai ya ce kwata-kwata ba adalai ba ne, ba musulmi ba ne. In dai gaba ɗayansu ne. Shi ne abin da malamai suka baka musu kuɗin goro. Na fata an gane ko? Ai da yawa akwai malaman hadisi da aka ce shi'a ne, Alhakim an-Naisaburi. Amma wani irin shi'anci yake? La, shi kawai fifita Ali kan Abubakar, kar ka da kar ka ƙara. Baya mustanaqqusi, baya la'antar su. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wato ana nufin jama'a kawai. Idan aka fice malaman hadisi na farko wani shi'a ne, bayan da kake tsammani Ithna Ashariya, Ismailiyya, ba irin wannan ba ne. Wannan wasu daga ciki ƙungiyoyi ne na batiniya sun yi inkarin ma Allah gaba ɗaya daga cikin su. Ismailiyya, Aga Khan, Aga Khaniya, ka san su? Amma suna laɓewa da shi'anci misali. Amma misali idan ka ɗauki irin su shi'a, irin su shugaban nan na Syria da aka kwaɓe, Bashar al-Assad, da shi da uban shi, waɗannan ba musulmi ba ne bisa bayanin malami, saboda Nusairiya ne wanda suke allanta Sayyidina Ali, amma sai su fake da shi'a. Su kansu ma wasu shi'a da suna la'antar su, duhu na dukan duhu. Haka ya kamata a tafi da abun bisa ilimi da fahimta. Allah ka nuna mana shiriya mu riƙe ta, ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Shi yasa kullum ku lazimci karatukan malaman suna duk inda suke, suke nuna muku ga hakikanin hanya, ba wai shirme da ainihin da'awar son iyalan gidan annabi ba. Ah, ya za ka so iyalan gidan annabi ka zagi sabon shi? Malam ya ce habbu qarabatahu wa sabbu sahabahu jadalani inda Allah muntaqidani. Sun yi da'awar son iyalan gidan annabi kuma sun zagi sahabban shi. What a contradiction! Ƙarya ne. Daga cikin alamar son annabi, alamar son annabi guda takwas fitattu, daga cikin hubbu sahabatihi min alamati mahabbati. Son sahabban shi babban adireshin cewa kai musulmin kirki ne.
Saboda shi an ci ya danganta ga level ɗin. In mutum ya kai jallin kafiri, ba shakka za mu ce kafiri. Wanda kuma aka taɓa bisa jahilci, shin ka ilmantar da shi tukun? Ya ma gane tukun? Ku fahimci matsalar da kyau. Allah ya kyauta.
Allah ya biya buƙata. Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Malam, ya hukuncin ziyara makabarta duk sati?
Ni a sani na ban san inda hadisi tabbatar da haka. Abin da ya zo shine kai ziyara duk sati ranar Juma'a. To hadisi ne ba hadisi ba.
Ba da lada.
Za ka same shi a cikin Alfawa'idul Majmu'a fil Ahadithil Mawdu'a na Ash-Shawkani. Za ka sami ire-iren su. Haka kuma littafin Annafila fil Ahadithil Mawdu'a wal Batila na Abu Ishaq al-Huwaini. Da sauransu misali, sun tattaro irinsu misali wanda ba su inganta ba, cewa duk sati mutum ya kai wa mamata ziyara ran Juma'a musamman. Wannan hadisi bai inganta. Na'am, lokacin da za ka yi ziyara ka kai, babu dalilin ɗaure haka da cewa sai sati sati. A fahimtum?
Na'am.
Tayyib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam.
Ce akramaka Allah, a ƙara mana haske akan waɗannan ayoyi. Falaqta hamal aqaba. Sai can ya ce aw miskinan za matraba.
Ita wannan ai ka ɗauko ne daga sura ta 90 daidai, Suratul Baladi. Allah ce falaqta hamal aqaba. Yau ai mutum bai kutsa cikin kukubi ba. Kukubi? Tsaya ka ji. Wa ma adraka mal aqaba. Menene uqubi? Ma'ana al aqaba abu mai wahalan gaske. Waɗannan da suke son su yaƙi annabi su raba shi da Maka kaza kaza, ina ma su yi imani su yi aiki gagarumi mai wahala mai cike da lada, shine ma'anar aya. To me aiki mai wahala? Sai ce me? Fakku raqaba. A wata ruwaya fakka raqaba. Shine fakku raqaba, ‘yan tauyaye, shine al'aqaba ana. Ka samu bawa ka ‘yantar da shi gabarin bauta don ya zama hurran, shine al'aqaba. Ya ba da zaɓi nawa ne? Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Masghaba suka ce faqrun shadid. Ko ka ciyar da abinci a rana irin ta talauci mai mummunan hali. Masghaba. To kaga misali suka ce masghaba shine saboda tsabar talauci an kai ana cin ganye ko ana cin fata. Shine masghaba. To ka samu mutane a irin wannan yanayi ka ba su, to ba sai an kai wannan jallin ba. Akwai rashi? Ya ce da kai wallahi kwana 3 bani da abinci, to ba shi abincin ma in kana da hannu. Raba mai abin da kake da shi a hannunka ma na abinci. Ka ciyar lokacin bakar wahala, shine masghaba. To amma suwa za a ba su abincin? Yatiman, maraya, aw miskinan za matraba, ko miskini maturbancin hannu, ma'ana wanda talauci ya mamaye hannun shi ba komai sai turbaya kawai. Kun gane? Wane ne yatim? Yatim kullu tiflin faqada aban lahu. Idan al-yutmu innama yata'atta min al-janib al-abawi lal janib al-umawi. Maraici, orphanhood, yana faruwa ta ɓangaren ainihin uba ne. Yaro ya rasa uban shi, to maraya ne kuma bai balaga ba. Maraici ba ka kallo ta ɓangaren uwa, saboda ba ita bace ke kawo me za a ci me za a sha misali. Sai dai maraici kawai na ma'ana. Aka ce ba maraya sai rago. To sai aya ta ce ka ciyar da abinci ga yatiman za maqraba, na kusa da kai, yana da ƙaraba ta jini. Wanda duk ya ɗauki maraya nashi ko na wani, annabi ce haka muke aljanna. Kun gane ko? Ko miskini za matar mabocin talauci. Sun makana lil aman. A taƙaice shine ma na wannan aya. Wallahu a'lam. Wa iyyakum. Sai ƙarin tambaya. Dama uku na so ne muku ƙarƙashin a jalar kuma. Amma kai shiru. Ko nake so ku amsa.
Cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace ce da ya rasu? Yana cikin Bukhari hadisi. Ta ce ya abatahu ajaba rabban da'ahu, ya abatahu. Allahu akbar. Jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibril nan'ahu. Ya baba, ya amsa kiran Ubangiji, ya babana, aljannal firdaus ne makomashi. Ya babana, muna ma mala'ika Jibril ta'aziyar rabonmu da kai. Cikin ɗayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya faɗa wannan magana? Nana Fatima Az-Zahra. Jazakumullahu khairan. Iqra. Ka sake mai ta aikon san muna aya ta 157 ne ko? Ba mu ƙara sharhin ta ba. Eh, sharhi mai tsayin gaske. Wani malami ne wannan sharhi? Al-Qurtubi. Shekarar haihuwar Qurtubi na gaya muku shekara ce? Shekara aka haifi Qurtubi a kalandar Gregory, ko kuma ga min kalandar yani Hijri, Hijri 600. Ya rayu shekara nawa? 59. Arafton? A kalandar Bature fa kuma ce ko 1214, ya mutu 1273. A ina ya rasu? A Muniya, ina a Masar. Amma shi na kafi Imam al-Qurtubi, ya sunan shi Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi al-Ansari al-Andalusi. Arafton? Da ya rubuta wannan littafi Qurtubi, wato tafsiri ne mai albarka ƙwarai da gaske. Na gaya muku Ibn Taymiyyah ke cewa wa tafsiruhu ahsanu min tafsir al-Kashshaf. Kashaf nawa? Az-Zamakhshari. Tayyib. To shine da ya zo wannan aya wanda mun riga mun ji jiya, amma saboda albarkacin Qur'ani sake mai ta mana aya din, aya 157. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To idan mun mance ba, jiya mun fassara abin da ya sawaka na wannan aya, amma sai muka ɗauko fassarar al-Imam al-Qurtubi. Haka ne? Qurtubi ya ce fiha ashru masail. Wannan aya in za a tsatsefe ta za ka fitar da hukunce-hukunce guda 10. Mun karanta nawa jiya? Biyar. To ba sai mu mita ba. Sai mu je zuwa ga mas'ala ta shida. Sai ya ce yani as-sadisa, mas'ala ta shida, inda Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Annabi daga cikin aikin shi yana halattawa mutane abubuwa daɗaɗa. At-tayyib fi shar'a, abin da yake mai daɗi a mahangan shari'a, mai kuma daɗi a baka. Ko da abu ba shi da daɗi a baki, in a shari'a halal ne, to shine at-tayyib. Misali miyar shuwaka, ita Allah ya hore maka, da ita da alayyahu, wanne yake da ɗaci ne? Amma a shuwaka ne ita Allah ya hore maka, ita ce kuma daga halal ne, to at-tayyib kenan. Farfesun da ya ji haɗi amma na sata ne, a'udhu billah. Kaga at-tayyib ne a baki, a shari'a fa khabith.
Saboda haka at-tayyib ka kalle shi critically, ya zamanto ta fuskar shari'a tukunta ga musu da shi. Ah, yau giya ba daɗi take a baki mai sha ba, amma khabitha ce. Ko ba ku fahimta ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halatta wa ainihin bayin Allah at-tayyibat. Imamuna Malik, limamin gidan hijira, wanda Shafi'i ke cewa idza dhukira al-ulama fa malikun an-najm. In an ce malamai, ai Maliku tauraro ne, ya kai gaya. Allah ya rahamshe su.
Amin.
To saka abun Maliku, in ka ce at-tayyibat, duk abin da yake an halatta wa mutum. Ina fata an gane ko? Yawwa. To amma kuma al-khaba'ith fa su ne al-muharramat. Sai Ibn Abbas ke cewa muharramat kamar naman alade. Alade khabith ne, a kamanni ba shi da kyan gani. Shi yasa kullum nakan ja hankali 'yan uwa da tafiye-tafiye kan kai su su sauka a hotels. A zo irin cin abincin nan buffet na safe, a ce kowa ya je wajen cin abinci, ka ga abinci an jira su ras, kuma kowanne an liƙa takarda an sa suna. Wasu wuraren sai ga sun sa Paul, wannan naman alade ne. Ai kafirai ne. Kai musulmi ka sauka wurin, baka mai da hankali ba, garin kwashe kwashe sai kwasu abin da bai halatta gare. Ina nufin haka na faruwa. Ina faɗa ne don a yi kaffa kaffa. Duk inda ka je, kar ka je zuwa ga abu kaga ko ƙoshiya ko koshiya ko cibi da ake ɗebo wannan nama, aka ɗebi naman alade, to haramun ne ka yi amfani da cokali ka ɗebi abinci da alade, saboda roman fa ya za ka yi da shi? Allah ya kyauta.
Amin.
So gaskiya sai mutum ya mai da hankali. Alade misali, da kuma ainihin riba, ya ce kaga waɗannan dukkaninsu khaba'ith ne. Barin tambaye ku, mutumin da ya ce na je banki na samo sababbin naira 20 20 sababbi karkar mint 100,000. Duk wanda ke son sabon kuɗi, musamman sallah ta karatu, ya je ƙauye ya burge ya ba sabon kuɗi, akwai jan hankali. Ya zo duk 5,000 sababbi karkar ya ɗauka ya bani 6,000 tsofaffi. Wasu sun ce wannan ai business ne, it's clean business, menene? Ai buƙata ce yake da ita, saboda zai kwalisa da sabon kuɗin. Tsofaffin sun riga sun daga-daga. To wannan ya halatta ko bai halatta ba? Haramun ne, riba ce kai tsaye, duk wanda ya ci haram. Ina nufin wannan yana cikin alkhaba'ith. Tunda ya ɓaci riba, sai muka ba da misali da riba. Misalai na nan da yawa irin haka. Kun gane?
Na'am.
Mutum ne sai ce, wani da Allah ba ni rancen naira 500,000. A ce kai bani da ita. Amma ga wannan wayar kuɗinta 600,000 ne. Je ka sayar ka dawo min da ainihin 100,000, sauran ka riƙe. Ka biya ni daga baya. Kuma ya tafi sayar, ya cire biyan buƙata, ya dawo mishi da mishi. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Tawarruk. Okay. Na uku, da Allah ba ni bashin wannan motar. Ina matsananciyar buƙata ne. To shikenan, je ka ɗauka, na baka bashi ka biya ni bayan wata ɗaya. Akan naira miliyan 5. Inda kuɗi kake buƙata. Ka ɗauke ta akan haka. Ka je ka sayar. Ka biya bukatanka. Miliyan nawa yake buƙata? Saboda haka da ya tafi ce dawo, na saye ta miliyan 4.5. Kuɗi kake buƙata, gashi cash. Amma ina bin ka 500,000 nan gaba. Ya halatta? Ya halatta? Kai da gaji ka san haramun ne.
Amma yana faruwa cikin mutane. Malam ya ce yana cikin alkhaba'ith. Babban sallah ta yi, sai aka samu wani baƙauye ya taho da raguna cikin birni, zai je ya sayar don ya sami abin biyan buƙata. Na sha ba da wannan misali. Saboda haka sai gamu da wani fitacce sananne, ya ce, "A ragunan naka kawo su mana. Nawa kake so ka sayar da kowane rago?" Kuma ya zo da raguna, ka ɗauka guda 50. Sai ce, "Eh, kowane rago zan sayar akan naira 30,000 30,000." In ma akwai ragon 30,000 kenan a yanzu. Saboda haka ya ce, "To kawo, kai baka san gari ba." Sai tattaro raguna 50 sau naira 30,000. Nawa kenan? Ya kai miliyan? To sai ya ce da wannan mutumin ya zauna a rumfa, kai baka san da kasuwa take ba, ni zan ji. Kaga ya zama to simsar. Wannan shi ake cewa samsara, kuma haramun ne samsaranci a cikin ciniki. Amma dije ka an yaka. Saboda kai tattara ragunan nan da ya tafi, sai sayar da kowane rago akan 50,000 50,000. Shi mai rago ya ce a sayar akan dubu nawa? Sai ci 20 20 ɗin kai sau 50. Da ya tafi sai ce, "Ai kasuwa ta kare, na sayar akan kowane 25,000." Ya sake cire 'yan kai ɗin, ya soke aljihu, ya ce, "To ina ladan aiki na?" Eh, a sallame shi. To ina zuwa, ina tabbatar muku irin waɗannan abubuwa wanda ma suka fi wannan muni akwai cikin wannan al'ummar tamu a yau. Sannan muna son mu ga daidai. Za mu ga daidai ba. Su ƙaguwa an tafi a jirkice. Na'am. Na'am.
Ake sai da shinkafa a wata kasuwa a Jigawa Gudun. Sai je karɓi shinkafar wata mata. Bai kai Gudun ba, sai ya sayar a wani ƙauye. Kuɗin da ya sayar ya fi wanda zai kai Gudun. Sai je ce mata abin da aka sayar a Gudun bai kai yadda ake a sayar ba. Saboda haka an faɗi. Ta biya shi kuɗin kai shinkafa.
A gani ko?
Ya ci haramun ne sai da shinkafa, kuma aka ce masa haram ne, ya ce a'a, ai kasuwanci ne. Da ba ta yadda ba da zai dawo masa da kayan.
To kaga shine waɗanda suka ce Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Qalu innama al-bai'u mithlu riba. Shine fa abin da yake faɗa. Ai kasuwanci ne. Ai mun iya ne. Kai kake da ilimin kasuwanci baka tambayi shari'a ba? Kasuwanci na buƙatar sharɗi guda biyar ko shida. Dole sai an samu mai saya, alba'i, mai saidawa kai nake so na ci, sannan kuma mai saya almushtari, sannan as-sil'a commodity, sannan kuma athaman farashi da zaka bayar ka ɗauki kayan, sannan a samu yarda, a samu siga. To kalli abin da yi, saboda misalin da ya bari ya kama da misalin da na baku a yi. To wannan yana nan da yawa cikin al'umma a yau. Shi ne ce sannan muna so mu ga daidai, bayan mu ba mu tafi daidai din ba. Allah muna roƙonka as-salamata wal afiya.
Amin.
Me yasa muka shigo da wannan magana? Eh, saboda cikin wannan gaba ta shida ta al-Qurtubi da ya zo magana kan al-khaba'is sai ɗauko fassarar Ibn Abbas ya ce al-khinzir war riba. Shi muka tsaya wurin. Wa ghairuhu, da wani haka, ya haɗa hatta irin harkokin ai ga wani international level marketing, financial kaza kaza kaza, harkokin kuɗi, kawo naira miliyan 1 ka zuba jari, ba za ka taɓa samun faɗuwa ba. Multi-level market suna yi. Duk cinikin da za a ce da kai kawo ainihin jarin kaza, za ka dinga kwasa riba, ba ka yi faɗuwa kullum, yaudara ce. Ƙa'idar ciniki mai sharɗi kusan guda bakwai, dole hannun da ke ƙirga riba watan watar dole ya ƙirga faɗuwa. Sai ka ce ba faɗuwa, yaudara ce kawai. Mutane da yawa kuma na ta shiga, ana son a ɗai kuɗi.
Yan Ponzi schemes, fraudsters, waɗanda koda ta hanyar net za su dinga kwasan kuɗaɗen mutane. Duk yana cikin alkhaba'ith, tunda ya ce wa ghairuhu, da wani haka. Allah ka gyara. To, akwai cikin malaman da kuma suka ce cikin abubuwan da Allah ya halatta, ya halatta mutum ya ci maciji. Su suna ganin a cikin at-tayyibat, in dai mutanen yankin su maciji yana musu, su ci kayan su. Wal aqarib, da kunamu, wal khanafiz, da buzuzai. Kun san buzuzu ko? Sunan shi al khunfasa. Da yawa ana ce da shi mai khanafis da makamantansu. Amma wannan magana akwai nazari a kai. An gane? Duk abin da mutane ke ƙyanƙyamin shi, to ba a cin shi. Tsutsa, akwai daɗi a cin tsutsa? A gunsuwa. Tana, kai ɗan cana ne kai? A'a. Tana, misali, ko da matsala ce khilafiyya, wasu suka ce, a ya maciji mai matsala shi, ka cire guban mana, ka cin za ka ci. Wasu suna ganin tun da yana da guba, to kar ka ci, sai ya zama to kai acquiring ɗin ɗabi'a na abin. Amma duk naman garin ku ka cinye ne ka je kana cin maciji misali. Kana yi zuwa ka tunkari sari kutub, maciji ne sari kutub, ko gansheka, ko gobe da nisa, ko kububuwa, ko ganshe, ka je ka ci su misali. Ni ban ga wani dalilin ce sai abu na misali. Amma in wasu fuqaha sun halatta bisa dalilin su, khalas. Amma Imamu Shafi'i yana cewa wato duk abin da yake na cikin almutaqazzarat ya har da haka ya ce da ka cin kunama haramun ne. A gane ko? Da kuma alkhanafis, buzuzu, da alwazahu, tsaka, da duk wanda ke wannan layin, kai me za ka yi da tsaka? Ina fata an gane. To da ya ambaci ainihin annabi yana haramta musu alkhaba'ith, har na ba ku misali, na ce ka sami misali farin allo, ka sa at-tayyibat, halattattun abubuwa, al-khaba'ith, munanan abubuwa. Kun tuna ko? In ka ɗauko rake za ka kai shi ina? Tayyibat. Gwanda ina? Tayyibat. Lemo ina? Tayyibat. Taba ina? Khaba'ith. Yace to wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Daga wannan ashiyan taba haramun ne ke. Ko da mai gyara ta ya gyara ta. Allah kyauta. To ƙarƙashin wannan magana kenan ta al-Imamu Al-Qurtubi. Sannan kuma sai matsala ta bakwai. Yace da Allah ta'ala ya ce wa yadau anhum israhum. Menene al-isr? Allah yana ɗauke wa muminai israhum, kayan niki-niki. Dan asalin al-isr bisad shine athiqal, kayan nauyi. An gane? Haka Mujahid ya faɗa. Mujahid kuma fitaccen almajiri ne a makarantar tafsiri. Fil madrasa at-tafsiriyya al-abbasiyya. Har suna cewa idza ja'aka tafsirun an mujahidin fa hasbuka bihi tafsira. In tafsir maka daga Mujahid shakurun dan ya ce na zo na gaban dan Abbas na karanta Qur'ani da fassara daga shafi zuwa shafi. Duk mas'ala istawqaftu sai na tsaye da shi in ce kai min filla filla. Ka ji karatun keke da keke kenan. Allah ka ba mu irin wannan. To haka Mujahid ya faɗa a cikin wannan wuri da kuma Ibnu Jubair. Wal isru suka ce yaɗa da kuma al'adu, alƙawari. Haka ɗan Abbas ya faɗa da kuma Abda da kuma Al-Hasan. Saboda haka Banu Isra'il daga cikin kayan nauyin da aka ɗora musu, in mutum ya yi fitsari, to ba ruwa ba ne kawai zai wanke masa fitsarin, sai ya sa abin karcewa kamar ƙarfe ya goge sai jini ya fita tukun ya tsarki. To sai mu aka ce raba wala tahmil alaina isran kama hamaltu. Ya Ubangiji, kar ka ɗora mana isr, nauyi, Yadda ka ɗora mu dan su taurin kai suka yi. Allah kuma ya ce qad fa'alt, qad fa'alt, na yafe muku, banda ku ciki. Dalili saboda aya 107 cikin suratul Anbiya, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, rahma shamila mustaghriqa. Saboda sai Allah ya ɗauke musu al'isr, wannan kayan nauyi ɗin. Da fata an gane ko? Sannan kuma idan suka tara ganima, ba sa cin ganima. In suka je gun yaƙi, abin da suka samu na war booties sai su tattara, wuta ta zo daga sama ta cinye ta laƙume. Amma mu aka halatta mana cin ganima. Araftum? Yana cikin al'isr. Sannan kuma in ji al-Qurtubi, wa idha hadat al-mar'atu lam yaqrabuha, lam yaqrabuha. Idan mace ta yi jinin haila ba su za ku ita, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa sha da ita, komai ta taba sai a kasantar da shi. Islam ya ce a'a, ai mutum ce ki, matarka tana haila za ku ci abinci tare, inda ta sa baki ma ka sa ka sha, mai laifi? Amma su a dokokinsu da an hana. To shine wannan al'isr, kayan nauyin da Allah yake cewa a dalilin annabin da na ɗauke muku na. Ashe kaga za mu gode ko? Nashkur. Sannan kuma sai ce ila ghairi zalika mimma thabata fil hadith sahih wa ghairihi. Mas'ala ta nawa kenan? Ta bakwai. Ta takwas sai ce qawluhu ta'ala wal aghlal allati kana alaihim. Ina kuma al aghlal da kukumma, kukumma jam'in kukumi, kukumi kamar ka ce mari. Al isr da ke kan Yahudawa da aghlal maruruwa da ke kafansu, ku duk an kwance mu saboda kuna ƙarƙashin rahama ta Ubangiji an tariqi Nabiyillahi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka al-Imam al-Qurtubi ke cewa al-aghlal fal aghlal ibaratun musta'ara da til athqal, ibara ce da aka arota, wato kamar wannan nauyin kamar ai hukumi ne ai. A ce dan fitsari ya taba, a ce sai ka tufa in fitsari ba sai ka yaga ta daga ai kamar marina ko bo gane ba ne fata fitsari a ce sai ka goge jini ya fita, mu ruwa kawai zaka sa kuma ka yi tsarki. To shine kaga zama al-isr kuma zama aghlal. To duk Allah ya ɗauke muku a dalilin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki kuma an hana su aiki ranar Asabar, shi sa aka haramta musu farautar kifi ranar Asabar. Sai suka yi wayo, suka je suka sanya turakun kama kifi ran Juma'a da daddare, suka yi tabbacinsu a ai Asabar Allah ya ce mu ai mun sa abin nan. To kaga sai Allah ta lai dirka ke su, waɗanda suka yi aka halaka su, malaman da suka yi shiru aka haɗa hadda su, wanda suka faɗakar Allah ta'ala ya cece su daga azaba. Duk yana cikin abin da aka ɗora mai huɗu saboda tsabar taurin kansu. Su suka ce inna Allah faqir wa nahnu aghniya, ai Allah talaka ne, a'udhu billah. Su suka ce Allah ya halitta ranar Asabar, a ranar kwanaki, sai ya huta ranar Asabar. Allah ya kace a cikin sura mai lamba wato 50, Suratu Qaf. Dan haka ranar Asabar rana ce da ba su aiki. Har Al-Qurtubi ke cewa fa innahu yurwa, an ruwaito anna Musa alaihi salam, Annabi Musa ra'a yawm as-sabt rajulan yahmilu qasban fa daraba unqahu. Ya ga wani mutum ya ɗauki qasaban, wato kayan kamar rake. Shi kake aiki ranar Asabar? Sai ya filla kanshi saboda ya keta alfarmar Asabar. To ba kaga ba a ce da muran Juma'a kar mu aiki. Mu aka fifita mu da me ranar Juma'a. Ba ce mu yi hutu ba. To amma kar wannan ya zama dalili wasu ma'aikatu su dinga haramta wa musulmi zuwa aiki ranar Juma'a. Je ko ba ce mu yi hutu ba, an ka kalli nassin Qur'ani akwai hutu.
Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Ku bar ciniki, ba shi wani hutu ne kware kware ko da ba gaya maka ba. In dai an ce in an yi kiran sallah Juma'a ku bar komai, to dan me zaka samu ƴaƴan musulmi jaraba a wannan lokacin? Ku je masallaci aka ce. Amma ka ake mana wannan bankaura a wannan ƙasa. Duk jami'o'in mu, ai ni lecture ta ran Juma'a, ai ni ma musulmi ne, musulmi ko musul musul. Dole ne harkar ilmantarwa jami'o'in mu ku kalli muhimmancin inda aka kafa jami'a. Ƙa'idar ilmantarwa, abin da kira tertiary education, abu uku ne: universities, colleges of education, polytechnic da sauransu. Misali, akwai abu guda uku. Wannan muna kira the tripartite roles for tertiary education. Matakai uku, manufa uku da ke jagorantar manufar ilimi a manyan makarantu. Farko dai abin da ake kira karantarwa, nagartacciyar karantarwa. Quality service delivery in teachings and lecturing. Yanzu ba mai kame-kame ba ne kawai. Abin da kake lecturing akai, kasan abin da kake yi. Ba kwali ba ne kawai na iska, kwalin koko da kosai misali. Wannan hakikanin staff ɗin babu shi. Turancin na kirki babu. In Arabe ne da yawa suna nan. Sai ga Arabe tana wahalar da su. Kuma ga kwali. So meal ticket muna kiransa tikitin abinci ne kawai. Saboda bature ya gama da mu. Ɗaya kenan. Na biyu, abinda suke kira ainihin wato quality research work. Karantarwa da kuma bahasi. In ka tashi a filinka, ka yi binciken da da ka yi magana an san kasa inda ka dosa. Ina research yau? Ka karanta chemical engineering ko mechanical, ka kasa iya facin taya. Kuma ga digiri ana yana engineer. Ko ka da yawan injiniya ta baki wani ɗan siyasa. Eh? Ka ƙara karanta ina ɗinka malam. Mota sai ta lalace, sai ka yi tagumi ka ce ku ba makaniki. Shi bai je makaranta ba. Ko baya faruwa ne? Kuma maka gyara tas, ka ce masha Allah, ga shi kuma kai Mr. Engineer ne. Na'am, ba ƙarya ba ne, akwai karatu, akwai wanda suka iya ɗin nan da yawa. Na uku kenan, na biyu kenan, na uku wanda shine magana ta take magana a kai. Service to the host community. Duk jami'a a garin da aka kafa a yankin sai ta kalli al'adun mutanen wannan yankin. To in ka ce Kano, sai ka yi magana al'adun musuluncinmu shi ne gaba da komai. To a shekar ka zo da sunan kai lecturer ne a jami'a a Kano ɗin nan kowace, ka ce ba ruwana da sallar Juma'a a Kano ɗin? Sannan kuma muna gani a ƙyale abin da ya daidai a Enugu ka ce mana daidai a nan? To me amfanin federalism ɗin? Me ma'anar cewa kowa da yankin shi? Shine unity in diversity. Allah ji Kamala Aminu Kano. Yace Najeriya ɗaya ce amma kowa da gidan ko ba ku san faɗa wannan magana ba? Kowa da gidan uban shi, kuma gaskiya ne ai. To me yasa mu namu addini sai ga mutum wani ɗan boko ƙinni jahili, ina mu ba ruwan kawai, ai ƙasa ɗaya ce, ƙasa ɗaya, ina al'adunmu misali, ina kare mutuncinmu? Har an kai jillin da ake cin mutuncin yara a jami'o'inmu a Kano nan saboda sun sa hijabi, sun sa niqabi. Sai a fake da Boko Haram a baya. To da abin ya wuce, me yasa kuke cigaba da yakar hijabi da niqabi din misali? Na'am. Amma kafira mai ƙirji da cross ba mai ce da ta kala. Ta rayuwa ce wannan. Inferiority complex. Ci baya ne. Saboda haka ya jama'a, waɗannan ƙarƙashin wannan aya, al'aghlal, maruruwa da ƙuƙumma wanda ainihin aka cire musu. An gane ko? Ranar Asabar ranar hutu ne gun Yahudawa. Muran Juma'a, na'am, ba ce mai hutu ba, na yadda. Amma abin da nake nufi, wa zarul bai'a, ku bar ciniki, ku je mai sallah. Ai hutu ne, ka kira shi hutu ko ba hutu ba. To me yasa a wannan lokacin ake kuntata mai? Ba ma wannan, har ranar sallah sai ga an sa jarrabawa.
Wanda ya zai sa ainihin jaraba ranar Christmas? Gaya min. Gaya min in ka isa. To me yasa kuke kallon ana mana kusa? Mu kalli jami'o'i su dace da bukatunmu tun da ƙasar mu ce. Waye ce da kai sai ka bi tsarin su tukun za ce ka iya karatu? Allah ka sa mu guji waɗannan abubuwa sannan mu gyara su. Sannan kuma walam yakun fihim diyya. Malam ya ce Yahudawa a wannan lokacin ba maganar diyya kawai. Wanda ya kisa ko kisan kure ne za a kashe shi kawai. Mu ne muke da diyya. To yana daga cikin al'aghlal ta kanat alayhim aka cire mana albarkacin zuwa na sallallahu. An gane? Idan ɗaya ya kisa ko bisa kuskure ne sai su shiga ƙatoton ɗaki a sako musu riga irin ta duhu. Kowa ya ɗauki takobi, uwa da uba, mata da miji, ai ta kaskas ana kaɗi. Shine faqtulu anfusakum. Dhalikum inda barikum fataba alaikum. Mu ba haka. Shi yasa shari'ar shari'a ce mai cike da rahama da jin kai. Albarkacin falala ta aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane ko? Sai ta takwas ko ta tara ko?
Tara.
Zai wuce? Hmm? To, aya ɗaya fa. Aya ɗaya. Eh, saboda haka sai mu tsaya a nan, sai mu ji mas'ala ta tara ko? Sannan mu kammala da ta 10 insha Allahu ta'ala. Akwai wani ɗan uwa da ya same ni ɗazun dab da fara tafsiri cewa akwai wani ɗan uwanmu da ya rasu a Lagos. Kuma ana jin rasuwar ta kai kwana 2 ce ne? Kwana nawa ka ce? Ran Juma'a ya rasu. To ana jin ba a mai sallah ba. In na fahimce ka dai da kyau. To shi ne ya zo suna roƙon ko za mu yadda masa salatul ga'a ce, me yasa? Me yana? In dai har ɗan uwa ne musulmi ya rasu ba a mai sallah ba aka binne shi, a iya mai salatul ghaib? Annabi salatul ghaib. To bisa wannan roƙon muka ce za mu yi da yardan Allah. Saboda haka ayi haƙuri mu yi saho mu yi sallar gawa wanda babu gawar a wurin. Ya halatta a yaka a shari'ar musulunci. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.